Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, Allah ya karɓi ibadunmu, amin. Akwai ɗan wani tsokaci da nake so zan yi mana da kuma nasiha da faɗakarwa akan abubuwan da mutane suke yi ko kuma suke furtawa a lokacin da wani bawan Allah ko wata baiwa Allah ko wasu bayan Allah suka aikata wani aiki na alkhairi. Sai wasu daga cikinmu su bi wannan mutum ko a cikin comment da mutane suke mai, ko su bi shi DM su dinga ce mai yayi riya. Daga lokacin da mutum ya aikata aikin alkhairi, sai wasu su bi shi ko su shiga cikin comment ɗin shi su ce wai kayi riya a cikin inda mutane suke mai rubutu. Sai su rubuta wannan riya kai, ko kuma su ce a dinga yi don Allah, ko kuma su ce wannan riya ce, ba sai ka zo ka nuna kana yi ba, ko ba sai ka nuna kai kana da ilimi ba, ko ba sai ka nuna kana taimakawa mutane ba. Ina son mutane mu ƙara sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-riya'u asgaru shirk, ita riya ƙaramar shirka ce. Ko ga duk wanda ya san abin da yake yi ko ba zai aikata riya ba. Duk abin da za ka yi sai ka yi shi fi sabilillahi, ka yi shi da ikhlasi. Saboda haka idan mutum ya fito ya nuna cewa yana taimakawa mutane a social media, ya yi posting wani abu, ba ka da tabbas menene zai saka ka ce wai wannan bawan Allah da ya yi. Akwai hanyoyi da yawa da ake zaburar da bayan Allah. Wasu ba sa taimakawa mutane, amma idan suka ga wani ya tashi tsaye wanda bai kai su ƙarfi ba ko bai kai su arziki ba yana taimakawa, wannan zai zaburar da zukatansu su tashi su ma su taimakawa na ƙasa da su. Wasu suna gudun su taimaka wasu ma ko a ɓoye ne, saboda kar wani ma ya gani ya ce da suka yi. Wani yana da sani na addini, wani yana da fatawa ko kuma yana da ilimi da zai ƙarar da al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma yana tsoron ya fito social media ya yi wannan faɗakarwa ko ya ba da shawara saboda kawai su ce ya yi. To dukkanin wanda ya aikata aiki domin Allah ya sani. Hakanan dukkan wanda ya aikata aiki domin wasu su mai godiya ko su ce ya burge, shi ma ya sani. Saboda haka ba daidai ba ne ba don mutum ya yi wani abu na aikin alkhairi ya saka a cikin shafin shi, wai wasu dinga bin shi suna ce mai wannan abin da ya aikata riya ne. Wallahi tallahi wannan kuskure ne babba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗi alkhairi ko kuma kai shiru da bakinka. Wannan sharri kake faɗa kuma kana ɗaukar hakkin wanda kake cewa ya riya, tunda baka da tabbas riya yayi ko ba riya yayi ba. Idan ma riya yayi, kai dai kai tsarkake zuciyarka, kai komai domin Allah. Yawwa, ba daidai bane ba kwata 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 kwata, ba daidai bane ba. Muna aikata babban kuskure idan mutum ya taimaki bayan Allah ya nuna cewa ya taimake su, babu ruwanka, babu ruwanki, babu ruwanku. Da yawan mu muna fitowa mu yi rawa, mu yi waƙa, mu yi posting a social media. Me yasa ba za a fito a ce wannan rawar da waƙa da kai ita riya bace ba? Ai akwai abubuwa na gwaninta da kake yi wanda ba Allah ne ce ai wannan abun ba, muna yin shi sai mu ɗora a social media. Dukkan mu muna yi. Za mu fito wani lokaci mu rawa, wani lokaci za mu fito mu waƙa mu ɗaura a fejin mu, amma ba za ka taɓa ganin wani ya fito ya ce ai riya kai ba. Wata kan sai dai dan kai aikin alkhairi ko kuma kai aikin Allah ka ɗora a fejin ka, wani ya biyo ka ya ce kai riya. Kaga kenan shedan ne yake tunzura shi, yake so ya zama ta sanadiyyar shi, saboda yana cewa kana riya sai ka daina yin wannan aikin alkhairi. Shi ya zama shaidan ɗin fili, shaidan ɗin ɓoye yana tunzuro shi, shi sai ya zo ya ingiza ka. In ya ce riya kake, sai ka ce a'a, to mutanen da suna cewa ina riya, kawai bari in daina. To kai da kake cewa wane yana riya, to wallahi ka tanadi abubuwan da za ka gaya wa Allah, tunda kana ba da gudunmawa akan a daina aikin alkhairi. Allah subhanahu ta'ala ya ce ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya akan aikin alkhairi, kada ku yi taimakekeniya akan watakan saban Allah da kuma abin da yake ba daidai ba. Saboda kana taimakekeniya akan aikin sharri, wallahi ka tanadi abin da zaka faɗa wa Allah. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu da aikin riya, kuma Allah ka tsarkake mana zukatanmu da harsunanmu akan furta aikin alkhairi da kuma furta lafazi na alkhairi ga 'yan uwanmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allah ya sa mu gyara, Allah ka shirya mu ya Rabbi. Amin.